Hakanan misali na gaba da ke nuna mana masdarin abu ne ya yi abin, amma maimakon fi'ilin ya ce masdarin ne yi. Kamar misali da ya zo jadda jidduka wa kadda kidduka. Ku ji wannan misalin, jadda jidduka wa kadda kidduka, ma'ana ƙoƙarinka ya ƙoƙarantu, ƙwazonka ya ƙwazantu. Haka fa abin yake fasara. In ka ƙoƙarinka ya ƙoƙarantu, ƙwazonka ya ƙwazantu. To mun sani a hankalce wane ne ke ƙoƙari? Mutum. Ƙoƙari ai ba mutum ba ne da zai shi zai ƙoƙarin da kanshi. Ƙwazo ba mutum ba ne da zai ƙwazon da kanshi. Sai wato wannan sanin da muka yi shine alaƙan da mani'atun min iradatil ma'anar haƙiƙi, shi ya ga nuna mana ba fa wancan ma'anan haƙiƙin aka yi. To menene alaƙan su? Mun san mutum ne alaƙa, ai ƙoƙari yana tattara a wajen mutum ne. To su ne alaƙan da muka yaɗa muka gane mu cewa suna da alaƙa tsakanin mutum ne ke yin ƙoƙari, mutum ne ke yin ƙwazo. Kaga suna da alaƙa kenan, shine alaƙan su. Ƙarina kuma mun san mutum bai ai ƙoƙari bai ƙoƙarto, su ne ƙarinan da ya hana mana. To sai muka gano masdarin abin ne aka ɗora ma aiki, maimakon a ɗora ma aikin sai aka ɗora ma masdari. Kaga jiddu ai masdarin jadda ne, na fata kamar abin da jadda jadun haka ya kamata, jadda jadun wa kadda kadun, ma'ana mai ƙoƙari ya yi ƙoƙari, mai ƙwazo ya yi ƙwazo. To sai aka jingina aikin a masdari, sai aka ce jiddu shine masdarin jadda, kiddu shine masdarin mene kadda. Ina fata an gane. To sai inda ake jingina mafu'uli, a jingina aikin maimakon ya zama mafu'ulin ake nufi sai a ce fa'ili, ko fa'ilin ake nufi sai ya zama mafu'uli, kamar yadda ya zo a wannan misalin. Ƙala Khuti'a yake cewa da'al makarima la tarhal li bughyatiha waq'ud fa innaka anta ta'imu alkasi. Yake siffata shi wannan yana mashi zambo ne, yake cewa da'al makarima, yake ga shi mashi abin yaban su, yake cewa kai kan ka fita kawai, kar ka fita neman girma, zauna, kar ka fita neman girma. La tarhal li bughyatiha, kar ka je wai din kana neman ka zama da'al makarima, duk wani abin girmama abin ɗaukaka kar ka je kana neman, rabu da shi. La tarhal li bughyatiha, kar ka je neman sa, rabu da shi. Waqud, ka zauna kawai a gida. Fa innaka, lalle kai ka sani, anta da'imun, kai mai ciyarwa ne, kai wanda za a ciyar ne, alkasi, kai ne kuma wanda za a tufasar. To abin da ya fi kamata a nan mahallin shayi ya ce anta mata'umun wa anta maksum, kai ne wanda za a ciyar, kai ne kuma wanda za a tufatar, shine mahallin shayi. Sai ya ɗauko fa'ili, ya ɗauko fa'ili ya tsora a wajen mafu'ulin bihi, maimakon ya ɗauko fa'ilin ai mafu'ulin bihi aiki da shi, sai ya ɗauko fa'ili ya bar ya ɗauko fa'ili ya bar mafu'ulin bihi. Ma'ana ya ce anta mata'umun wa anta maksumun, kai ne wanda ake ciyarwa, kai ne wanda ake tufatarwa. Sai ce anta ta'imun wa anta kasimun kasi, kai ne wanda kake ciyarwa, kai ne wanda za, maimakon kai ne wanda za a ciyar. Kaga nan mafu'ulin bihi ya kamata ya aiki da shi. An gane? To wannan shine majazul aqali, ka jingina aiki ba gurin da ya dace ba. Kaga nan ya jingina fa'ili a matsayin maf'ulin bihi. Na'am. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wata'ala yake cewa bayan bismillahir rahmanir rahim, wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ya rasulullah, idan ka ya rasu yake ga mai Allah yake ga manzon Allah, idan ka zo karanta alqur'ani ya rasulullah, to me ke faruwa? He mu sanya hijabi, wa ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirah, sai mu sanya tsakaninka da wanda ba sa imani da ranar lahira hijaban, sai mu sanya wani shamaki mastura, abin karewa tsakaninka da su, ba za su taɓa samun ka ba. To wannan an yi khiɗabu ne ga Rasulullah, wa yuradu bi al'amma, ma'ana duk mai karanta alqur'ani da wanda ba sa imani da ranar tayar alkiyama za a sanya hijabi tsakanin da su. To Me ya kamata Allah subhanahu wa iyaz billah, ba muna ne za mu ci Allah gyara ba, amma nan larabcin a larabci me ya kamata ya zo? Tunda ana yin abin da abin sanya ya ce ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban satirun, satiran, hijaban satiran, haka ya kamata ya zama shine fa'ilin. Amma sai aka ce mastura, abin karewa, sai ya zama sai muna son hijabi mai karewa, haka ya kamata ya zama hijaban satiran, hijabi abin karewa, mai karewa. To sai aka ce hijaban, ya aka ce hijaban masturan, hijabi wanda ake karewa. Kuna ganewa? Maimakon a ce hijabi mai karewa, sai aka ce hijabi abin wai shi za a kare. To ana neman an sanya aiki ba gurin inda yake aiki, shine majazul aqali. An gane abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiki da maf'ulin biyi a matsayin ya aiki da fa'ili. Ma'ana mastur, maimakon Allah ya ce satiran sai ya ce masturan, sai aiki da maf'ulin biyi a matsayin fa'ili. Nan ya kamata a ce satiran ne, hijaban satiran, sai aka ce hijaban mastura. Ina fata an gane. Sai kuma aya ta gaba, qala ta'ala innahu kana wa'aduhu ma'atiya. Allah subhanahu wata'ala yake faɗi lalle alƙawarin Allah ya kasance ma'atiya, abin zuwa ne da ai innahu kana wa'adu atin, haka atiyan, atiyan haka ya kamata ya zama fa'ili. Innahu kana wa'adu, ai shi alƙawarin ne mai zuwa, ya zama atin, atiyan haka ya kamata ya zama. Amma sai aka ce innahu kana wa'aduhu ma'atiya, abin zuwa ne da shi, maimakon atin abin da ya zo sai aka ce abin zuwa da shi. To shine hijabul mene majazul aqli, an sanya maf'ulin bi a matsayin fa'ili, can kuma baitin nan an sanya fa'ili a matsayin maf'ulin bi. Ina fata an fahimta. Wannan shine dan abin da muka yi malahaza, karantuwan kasantun ƙarancin ilimin mu, ƙoƙari me yake da suna mahawala muke kawai. Abin da muka yi ne daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana dan matsayin Annabi Muhammadu a wajen Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.